Allah ya kiyaye Alƙur'ani ta fuskoki da yawa. Allah ya kiyaye Alƙur'ani ta fuskar ya faɗa da kansa, kamar wannan ayar, kamar ayar la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, kamar ayar watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik la mubaddila li kalimati, ba wanda ya sai canza kalmomin Ubangiji, kamar ayar bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, ayoyi ne bayyanannu a cikin zukata. In ana cikin zukata, akwai inda zaka yi ka goge ne? A cikin zukata yake. Shi yasa za ga yaro ya haddace Qur'ani, babba ya haddace Qur'ani, wanda ya iya Larabci ya haddace Qur'ani, wanda bai iya ba ya haddace, malami ya haddace, jahili ma ya haddace. A samu jahilin da bai iya ko sallah ma bai iya ba, amma in ya ɗauko tilawa Alqur'ani har sai ya dinga da sai in ya fara daga farko sai ya kai ƙarshe bai bata ba. Amma ka ce maka sallah kuma sai ka samu bai iya farillanta ba, bai iya sunnoninta ba, amma ya iya Alqur'ani. Saboda inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Sannan Allah ya ce shi ya riƙe Alqur'ani, ya turo mana kofi ɗaya, shi kuma yana riƙe da babban kofin. Haka ya ce wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyun hakim. Ya ce wannan Alqur'anin fa yana cikin ummul kitab, yana cikin Lauhul Mahfuz, ladaina, a wuri na yake, ina riƙe da shi, la'aliyun hakim. Don haka sai ya ba mu kofi a nan, sai ya ce wancan kuma yana wurinsa, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknunin la yamassuhu illa al-mutahharun bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Wannan duk saboda Allah ya cika alkawarin kiyaye Alqur'ani. Sannan kuma Allah ya kiyaye Alqur'ani ta fuskar lokacin da aka saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar masa akan zuciyarsa, ala qalbika. Duk abin da ya je kan zuciya, ka san ba a iya raba mutum da shi. Da Allah ya ga dama da sai masa irin na Annabi Musa, wa katabna lahu, Allah ya ce wa katabna lahu fil alwah, sai aka rubuta masa alluna sai aka bashi. Shi yasa da aka zo yana rigima da Annabi Musa da Annabi Haruna, wa alqal alwa, sai zubar da allunan. Kaga ba a tauran kenan. Sai daga baya zo yana tsinto su yana daukowa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don Allah ya kiyaye, sai ya dora akan zuciyarsa. Akwai inda za a raba su? Shi ma in ya zo karantarwa sai ya riƙa dora wa mutane akan zukatansu. Amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama, don Allah ya kare Alqur'ani, sai yana ajiye kuma hard copy, sai ya rinka cewa mutane rubuta nan, rubuta. Ai ya haddace, sauran masu haddace, amma sai ya ce a rubuta saboda yan baya. A ci gaba da karantarwa, amma ya zama kuma ana da written copy, don Allah ya ƙara karewa. Bayan manzon Allah sun salama da kaɗan a zamanin Abubakar, sai ce duk wanda ya rubuta na ya kawo nasa, a kawo, a zo a haɗa su a wuri guda, saboda kar wani ya je nasa ya ɓata. Aka zo aka tara su a wuri guda, aka jera daga farko har ƙarshe. Da aka zo lokacin Usman, don Allah ya ƙara karewa, sai Allah maɗaukakin sarki ya kimsa musu cewa su rubuta kofi guda wanda kowa zai taru a kai, saboda kar a rinka samun saɓani. Sai aka zauna aka rubuta kofi guda, sai aka tura dukkan manya-manyan ƙasashe na musulmi. Wannan kofin shine har yanzu yake hannunmu. Sannan don Allah ya kare shi, sai sa wannan kofin ba wanda ya isa ya ƙara komi a cikinsa. A yanzu da za ka ɗauko fefan Alƙur'ani a samu alif ɗaya kaɗai an ƙara, wallahi 'yan social media kawai sun ishe ka, an dinga tura kenan ana wannan Ƙur'anin ba daidai ba ne. Sai ka samu ni shi bai iya Ƙur'anin ba fa, amma saboda Allah ya alkawarin sai ya kare Ƙur'ani, sai ya kare da irin waɗannan yaran. Duk Ƙur'anin da akwai kuskure zaka ana ta nuna wa mutane, wani ma ba kuskuren ma, saboda tsananin tsantsan mai da hankali akan a kare Alƙur'ani. Al-Imam Al-Qurtubi a tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar ya faɗi wani labari mai ban mamaki. Labari ne ingantacce wanda Al-Imam Al-Baihaqi ma a cikin Dalailun Nubuwa ya hakaito. Zamanin Sarki Ma'mun, wani Bayahude ya shigo gabansa, irin mutanen nan masu zalaƙar zance, masu fasahar magana. Ya tsaya gabansa, ya yi jawabi, ya yi jawabi, ya yi addressing ɗinsa, sai ya ji daɗin jawabin. Sai ce, "Kai, Bayahude ne kai ko?" Ya ce, "Eh, ni Bayahude ne." Sai ce, "Ina ma da zaka musulunta, zaka mana amfani, zan maka kyauta mai yawa, zan baka babban matsali." Sai ce, "Kai, ni ka bar ni kawai da addini na." Sai tafi, bai sa shi dole ba, la ikraha fid din. Bayan shekara guda sai ga wannan mutum the same ya sake dawowa fada. Amma da ya zo jawabi yanzu sai bai irin na hankali na da ba, sai jawabi irin na shari'a, sai ji ga fiqihu, ga hadisai. Sai ce, "A'a, hal aslamta?
Kai ne mutumin mu ai na bara ko? Ya ce ƙwarai. Sai ka musulunta ne? Ya ce na musulunta. Sai ce ba ni labari mana, ni na ce na baka offer musulunci ka musulunta in maka alheri, ka je kuma ka musulunta kyauta, me yasa baka dawo wuri na ba? Ya ce bari ka ji abin da ya faru. Ya ce gaskiya kawai na gani. Ya ce ni yanda ka ji ina da fasahan na, haka kuma nake da basira ta iya rubutu. Ya ce na zauna na ce bari in gwada addinan nan wanne ne na gaskiya. Ya ce addininmu na Yahudanci, sai na ɗauko littafin Attaura, sai na rubuta kwafi uku. Tsabar fasaha ta sai na shigar da waɗansu abubuwa, wasu abubuwan na rage, yanda mutum haka kawai ordinarily ba zai iya ganewa ba. Sai na je na rabar da kwafin, aka kai a sauma'an Yahudawa, aka ɗauka, aka ce kai, ga wani kwafi sabo ya zo, kowa ya runguma, ana ta kwafa, ana ta aiki da shi. Ya ce yanzu yana can. Ya ce sai na zo na ce a ashe dama ba za a gane ba, ashe addinin ma mutum zai iya kirkiro shi da kansa. Ya ce sai na je wajen Kiristoci, sai na ɗauki Bible, sai na rubuta kwafi uku masu kyau fiye da irin kwafin da yake hannun mutane, sai na yi ƙare-ƙare, na yi rage-rage, na yi 'yan canje-canje a ciki, na yi kwaskwarima, sai na kai coci, aka karɓa hannu biyu, aka rarraba. Ya ce ana ta amfani da shi, yana can yanzu ana ta. Ya ce sai na zo kan Alƙur'ani, sai na ɗauka, sai na kwafa kyakkyawan kwafi na Larabci. Ya ce sai na ɗan ciccire ‘yan ƙananan ƙananan abubuwa a ciki, a wasu wuraren kuma na ƙara ‘yan kaɗan kaɗan a ciki. Ai qul ud'u Allah aw ud'u Rahman, ko ka ce Allah ko ka ce Ar-Rahman, duk shine. Yace to wani wuri in an ce Allah sai in ce Ar-Rahman, in an ce Ar-Rahman sai in ce Allah. Misali, a cikin Qur'anin akwai inda hakan ne suke. Yace sai in yi haka, sai na yi, sai na kai. Yace ba ma masallaci na kai ba, sai na kai wa warraqin. Yace wanda suke ɗaukan takardu su sayar, sai na kai musu saboda ina so ya bazo a duniya. Yace wallahi ba malamai ba fa, masu sayar da littattafai saboda Alkur'ani. Yace sai suka ce Qur'ani ka kawo, to ka dan jira tukun, bari mu duba. Yace ana kawo, sai suka fara tasaffu a haka, suna duba, sai nan kuskure ne, nan kara ne, nan kaza, suka ajiye ce, sai suka masa watsi da shi, suka ce wannan ba za mu karɓa ba balle mu sayar. Ana kaiwa kasuwa ba abin da za a samu, mutane suna ɗaukawa za su gane cewa wannan ba Qur'anin gaskiya ba ne, tafi da kayanka. Yace wallahi a wurin na musulunta. Yace in ba addinin gaskiya ba, wanne ne Allah zai bashi tsaro haka, ba malami ba, mutanen kasuwa ma su iya gane wanne ne gaskiya, wanne ne fake? Kuma har yanzu Alƙur'anin haka yake. Allah ya ba Alƙur'ani wani irin tasiri a zuciya ta yadda idan shi ake karantawa zaka ji ya ratsa zuciyarka, idan ba shi ake karantawa ba zaka ji yana da lamin da wannan ba za ka ji ya maka kama da Alƙur'ani ba. Shine wa inna lahu lahafizun. Shi yasa Allah madaukakin sarki wannan alkawari nasa ya cika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi a cikin Sahihu Muslim, yace Allah ya ce na ba ku alƙur'anin da ba za a iya wanke shi ba, ruwa ba zai iya wanke shi ba. Bi ma'ana ko da takarda inda za a yi ruwa ya wanke abu ai zai tafi, ya ce amma Ƙur'ani ba za a iya wankewa ba saboda ba a jikin takarda yake ba, Allah ya kiyaye shi a cikin zukatan mutane. Haka wannan Alƙur'ani namu gaskiya ne, mu ci gaba da riko da shi, mu ci gaba da imani da shi, mu ci gaba da aiki da shi, kuma mu ci gaba da karanta shi, shine shiryar mu. Ba mu da wani abun da yake matsayin shiriya a gare mu sai wannan Alƙur'ani. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.